Na wuri, aw adam irtibat bihim, ko kuma mutum ga malaman amma shi bai ɗaura kanshi da su ba, ba neman ilimi wurinsu. To yin haka shine zahaban lil ilmi wad dini, tafiyan ilimi da addini kenan. Idan malami ya mutu, addini ya tafi da ilimi. Idan ga malamin amma mutane ba sa zuwa wurin shi karatu, to shi ma addini da ilimi ya tafi. Wa ijlalan lil jahli wal fitan, kuma wannan shine girmama jahilci da girmama fitina cikin mutane. Wannan shi zai kawo fitintunu cikin jama'a. In har ba a neman ilimi, to shi zai kawo fitina, saboda kowa wani BBC zai ji kawai an kashe musulmi a wuri kaza, ya tashi da atifa kawai sai ya taho masallaci ana sallah, ya miƙe ya yi jawabi cewa ba za mu ɗauki wannan ƙasƙancin ba, ba za mu ɗauki wannan wulaƙancin ba, abin da ake ma musulmi ya isa haka. A yau ɗin nan an kashe musulmi a wuri kaza. Idan muna nuna damuwanmu, to shine imani da ka yake nuna wannan yake faɗa uwa. In ba ma nuna damuwanmu, ba mu da imani dukkanmu. Don haka dole ne ku fito mu ɗauki kwali mu hau titi mu nuna damuwanmu. Kaga rashin ilimi sai ya sa fitina ta shigo, sai ya zamo shine ruwaibida mai jan jama'a zuwa ga fitina. Dama manzon Allah ya gaya mana halin ruwaibida: rajulun tafa ya takallama fi amri al'am, mutum da ba kowa ba amma yana magana da yawun al'umman duniya. To in aka fara haka, to fitina ta zo. Dole ne ka bar ma malamai aikinsu, ka bar ma shugabanni aikinsu. Amma ɗalibin ilimi ya kutsa ya aikin malamai da aikin shugabanni shi kaɗai saboda wai kishi, shi yake jefa mu cikin abin da ake gani a yau ɗin nan. To shine nan abin da malai yake nufi, barin ilimi ko barin malamai ko mutuwan malamai, ijlalan lil jahli wal fitan, wato girmama jahilci ne da fitintunu al'umma. Wa yattakhidhu an-nasu ba'dahum ru'usan juhalan yadillun wa yudalluna, wato sai bayan su sai kuma su ɗauki jahilai su zamo su ne shugabanninsu, wanda babu dalilin Allah ya ce ko annabi ya ce, su ɓata kuma su ɓatar da mutane. Su sun ɓata kuma sun ɓatar da mutane, saboda za su ba su fatawa ne da ƙwaƙwalwa da tunani da ra'ayi da ya kamata da ra'ayinsu, sai su ce kaza za a yi, kaza ya kamata a yi. To wannan yana daga cikin abin da yake ɓatar da al'umma. Qala al-Bukhari rahimahullah fi kitab al-ilmi, babu kaifa yuqbadu al-ilm. A babin kaifa yuqbadu al-ilm, yaya Allah yake ƙwace ilimi, ya yake ƙwace ilimi a cikin mutane. A cikin Kitabul Ilm, cikin farko farkon Bukhari, ya kawo babi na yadda Allah yake ƙwace ilimi a cikin mutane sai ya basu cikin jahilci. Sai yake cewa wa kataba Umar bin Abdulaziz ila Abi Bakr bin Hazm. Shi Umar bin Abdulaziz ya rubuta wasiƙa zuwa ga Abdulaziz bin Hazm, yake cewa unzur ma kana min hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faktubhu. Ka duba ka ga duk abin da ka gani na hadisan manzon Allah sallama, ka tattara su ka rubuta. In ka samu hadisai na manzon Allah ka rubuta. Zamanin Umar bin Abdulaziz an ɗeba ƙauna cewa mutane za su dawo kan hanya irin ta sahabbai. A cikin daular Umawiya yake. Lokacin Abdulmalik bin Marwan shi ya naɗa ya zama mai waziri. Bayan shi sai ya zamo shi ne yanzu sarki, shi yake mulkin al'umman musulmi a matsayin khalifa ko jagora. Tun da ya hau, dama ga ilimi shi tun yana wazirin shi, tun yana ɗan sarauta dai ya riga ya ilimi. Da lokacin da Allah ya ƙaddare shi ya hau mulki, ya yi gaba ɗaya sai ya canza salon rayuwar mutane da ilimi. Ya taimaka ma malamai, ya ba su duk abin da suke buƙata na su yi aikin tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ba su dama su fito su karanta. Kowane babi ya biye gyara, hatta ga kurkuku inda aka zuba mutane ba bisa ƙa'ida ba, an ajiye su wari, ƙazanta da sauransu. Ya sa gwamnan shi ya je ya nuna mai Inda yake aje mutane. Da ya shiga ya gani, sai ya kulle, ya ce a kulle gwamnan nashi a ciki, shi ma ya ɗanɗana ya ji abin da ake ci, saboda ƙazanta da ya bar mutane a ciki. Sai aka kulle shi a ciki ya tafi, domin ya sa ya ɗanɗana kuɗan shi na aikin da ya yi na zaluntar mutane. Kurkuku, eh, ana aje mutane, amma kuma barin ƙazanta a ciki da wari da cuta ya ta kashe su, wannan kuma zaluntar mutane ne. Kamar yadda aka zalunci su Ibn Taymiyya, yadda aka ajiye su a wuri cikin wahala da ƙasƙanci da takura da wurin da ba su iya ma motsawa. Wallahul musta'an. Allah ya rahamshe su. To da ya rubuta, Umar bin Abdulaziz ya rubuta ma Abubakar bin Hazm, yake cewa: "Unzur ma kana min hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faktubuhu, wa inni khiftu durus al-ilmi wa dhahab al-ulama." Domin ina tsoron rushewan ilimi da tafiyan malamai, in ji Umar bin Abdulaziz. Idan sun tafi da shi, sun tafi da iliminsu, amma in sun rubuta littafi, duk abin da suka sani suka tara, to za su bar mana mu riƙa amfana, kamar yadda muke amfana da littafin Burgess. Yanzu ya daɗe da tafiya, amma ga shi nan muna ta fa'idantuwa da littafin shi. To haka nan in aka dawwana hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wuri ɗaya, to za mu ci gaba da karantawa muna amfana. Ko da a ce malamai sun tafi, za sun karantar da ɗalibai, ɗalibai za su karantar da mu, haka, haka, haka. Amma a ce babu rubutu, ba malamin, to al'umma ta shiga cikin duhun kai kuma. Wala taqbal illa hadithan nabi sallallahu alaihi wasallama. Kar ka karɓi komai sai in hadisin Annabi ne, kar ka kawo ra'ayi. Wal tafshul ilm wal tajlisu hatta yu'allam man la ya'lam. Wato ka yi iyakan ƙoƙari ka yaɗa ilimi, a yaɗa shi ko'ina, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka zauna ka ba da ilimin nan, wanda bai sani ba ya zo ya sani a wurinka. Fa innal ilma la yahlik. Fa innal ilma la yahliku hatta yakuna sirran. Wato shi ilimi bisa ɗabi'ar shi ba zai ɓace ba har sai an zamar da shi sirri kuma. Wato sai an ɓoye shi, ba a gaya wa mutane, ba a rubuta shi a littafi, ba a yin majalisan ilimi. To a haka sai ilimi ya riƙa ɓacewa, ya riƙa ɓacewa. Har in aka ce ilimi ma, sai mutane su ga ba sa gane komai, me kake nufi da ilimi kuma? Thumma qala al-Bukhari, sai al-Imam al-Bukhari ya ce: حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن عمرو، عبد الله بن عمرو بن العاص ya ce: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس. Allah baya zara ilimi daga mutane. Yau ka sani, sai kawai ya zare ya cire shi daga kwakwalwanka, sai gobe kuma a ga ba ka sani ba. Shi Allah ba haka nan sunnan shi take ba, ba haka ɗabi'ar shi take ba, don haka baya zara ilimi daga mutum bayan ya bashi. Amma ya yake ya ɗauke ilimi? Walakin yaqbidu al-ilmu biqabdil ulama, sai dai Allah yana ɗauke ilimi ne da ɗaukar ran malamai. Malami ya rasu, an ce an binne shi, to duk ya tafi da ilimin shi kuma. Yanzu ba wanda zai zo ya ba da karatu a inda yake bayarwa, sai in ya tarbiyyantar da wasu ɗalibai, sai ya samu wani ɗalibi ya zo ya bayar da karatun a wurin. Amma in ba haka ba, majalisin ya tafi kenan. Fa idza lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan. Idan ba a samu malami ba yanzu, sai mutane su koma su kama wasu jahilai, su ne jagororin addini. Duk sanda aka zo wa'azi ko karantarwa, shawara kawai suke bayarwa, su ba da tunaninsu, su ba da ra'ayinsu, su ce a ya kamata ko bai kamata ba. Amma ina dalili? Wannan babu dalili. Fasu'ilu, sai a riƙa yi musu tambaya, ana fatawa: malam, me zaka ce kaza? Malam, me hukuncin kaza? Fa aftau bi ghairi ilmin, sai su riƙa ba da fatawa babu ilimi. Sakamakon haka, fadallu wa adallu, su sai su ɓata kuma su ɓatar da mutane.
To wannan abin da annabinmu ya faɗi haka yake faruwa a wannan zamani namu, musamman idan ƙungiya ce ka riƙa za ka bi, to ƙungiya ita za ta zama mai gaya maka yi ko kar ka yi, yi ko kar ka yi. Ko in ka riƙe wata hanya ta wasu sufaye, hanyar wasu sufaye, su ma shugabannin su za su nuna maka yi ko kar ka yi, amma babu dalili, kuma ba ma a tambayan su dalili. وروى الدارمي بسنده إلى عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال، الإمام الدارمي da isnadin shi ya ruwaito zuwa ga Abdullahi dan Mas'udin yake cewa, wannan hadisin wato yana da kyau mu fahimce shi, asarin nan da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi muhimmin ne dan ya shafe mu ƙwarai. Kaifa antum idza labisatkum fitna? Ku ban labari idan zamani ya kai muku wanda fitina duk ta rufe ku ta ko'ina. Fitina, mata ba su sa hijabi, masallatai ma ba a yin sallah da kyau, malamai ba su faɗin gaskiya, ba su faɗin sunna, fitina ta ko'ina, an aje daidai gefe, ana yin abin da rai yake so kawai. Ya harumu fihal kabir, mai furfura, mai shekaru da yake da furfura a cikin irin wannan rayuwa, ya yi rayuwan shi har ya furfura, haka ya ga ana yin rayuwa. Sunna ma ba a santa ba, an ajiye ta gefe, an ce wannan shine addini. Cakuɗewan maza da mata wurin bukukuwa, haka nan duk aka saba cewa wannan shine rayuwa, shine addini. Dukka fitina, saba ma sunna dai fitina ce. Wa yarbu fiha saghir, yaro ƙarami a cikin irin wannan rayuwan shi ma aka tarbiyyantar da shi. Mai furfura a ciki ya furfura, yara ƙanana ma a ciki ake tarbiyyantar da su. Bi ma'ana gado ya zamo kowa haka ya sani, a kan shi muka saba. Wa yattakhizuha an-nasu sunnatan, sai mutane su zama da wannan ɗabi'a ita ce sunna. Za a yi aure maza da mata a haɗe, wannan shine sunna, haka ƙwaƙwalwa ta ba su. Haka nan al'amura za a yi suna, a zo a tattaru a ce ana raɗin suna, wai shine sunna, wai wannan shine addini. Ko a zo masallaci, liman ya raba goro da wani abu, a ce an raɗa suna, wai shine sunna, shi ƙwaƙwalwarsu ta ba su. Sunna daban na cikin littafin ilimi, rayuwar mutane kuma daban na cikin ɗabi'unsu. Sai su ɗauki ɗabi'un sai su ce shine sunna. Shine muke rayuwa a kai yau kusan ko'ina. Fa'iza ghuyyirat, in aka samu wasu masu wa'azi ko mai wa'azi aka ya canza wannan abin, ya ce ba haka ake yi ba, kaza ake yi, ku canza, ku daina wannan, ku yi wannan. Ƙalu, sai su ce, wai amma fa na mun yi littafi kaza mun gama, mun yi littafi kaza mun gama irin wannan karatun. Amma wa qallat fuqaha'ukum, a wannan karatun masu fahimtan karatun sun yi karanci su kuma. An yi karatun, an yi haddan, to amma kuma ba fahimta. To a wannan zamanin ne, saboda ba a fahimci karatun ba. Kamar ƙadiyyar jihadi jiya da muka yi magana kai, ai ga ayoyin jihadi nan duk an karanta, harridil mu'minina, kutiba alaikumul qitalu, duka waɗannan ayoyin jihadi ne za su yi ta karanta, amma babu fahimta a yaushe ne lokacin, kuma da wa ake magana. To haka nan sai su kawai su ɗauka umuman, sai su ɗau makami su tafi. To shine ƙurra'u sun yi yawa, ana karatun ajiya ko amana ko sana'a ko haɗin gwiwa, to dukiya ya tafi. Waltumisatid dunya bi amalil akhirah. Ibn Mas'ud ya ce sannan kuma ai ta neman duniya da ayyukan lahira. Wannan aiki ne da ya kamata ka yi shi domin yardan Allah, amma sai ka yi amfani da shi domin yin al'amarin duniya. Ana son al'amarin lahira ka tsarkake zuciyarka zalla ga Allah kawai. Abin da za ka yi ma Allah kana neman lada ranar alkiyama, ka bar shi ya baka lada ranar alkiyama. Amma kar ya zamo an sa shi shine abin da za yi amfani da shi A nemi al'amuran duniya da su kamar a yi amfani da addini.